Masu sauraron mu, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin ɓarin wuta da kuma ragargaza da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu da kuma suka yi wa wasu 'yan tada ƙayan baya ta sama da ƙasa, inda dai aka samu nasarar kashe 'yan tada ƙayan baya akalla sama da 'yan tada ƙayan baya mutum 41, tare kuma da jikata wasu babura da kuma ƙwato wasu muggan makamai daga hannun 'yan bindigan.
Aƙalla 'yan bindiga 30 ne suka rasa rayukansu a wannan fafatawa, sannan an yi nasarar kashe ƙasurgumin ɗan bindiga wanda ya jima yana jefa mutane a bala'i. Bisa ɗauki ba daɗin da ke faruwa tsakanin jami'an tsaro da kuma waɗannan 'yan bindiga waɗanda suka ɗau makami suke jefa al'umma a cikin mugun yanayi, wanda a dalilin haka mutane da dama sun rasa rayuwarsu.
Yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin.
A dalilin ɗaukar makamin 'yan bindiga, mutane da dama sun rasa garinsu, sun rasa sana'o'insu, mata da yawa sun rasa mazajensu, mazaje sun rasa matattakinsu, 'ya'ya iyayensu.
Amma dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A cikin zakwakuran sojojin ƙasar ta Nijar an rasa sojoji guda 10. Masu sauraro, don Allah muna buƙatar da ku musu addu'ar da Allah ya ji kansu, Allah ya gafarce su.
Rahotanni suna tabbatar da irin abin da ke faruwa tsakanin jami'an tsaro da waɗannan 'yan bindiga a halin da ake ciki yanzu, wanda jami'an tsaron suka lashe takobin shafa wannan al'amari.
Haka kuma zalika dai muna ɗauke da rahoton yadda za ku ji cece kuce ya ɓarke akan yunƙurin da ƙasar ta Najeriya ta ce za ta yi na ƙera makaman nukiliya ko kuma fara gwajin makaman nukiliya. Sai dai kuma kai tsaye dai fadan shugaban ƙasar ta Najeriya suka fito so ta wannan maganar akan cewa ba su da niyyar ƙera makaman nukiliya, kuma kazalika ba su da niyyar gwajin makaman nukiliya, wanda hakan ke nuna cewa tabbas fa kamar Najeriya ta shiga tsalla-tsalla, ko kuma mu ce tana tsoron irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen duniya su fara faruwa da ita. Shi yasa dai fadan shugaban ƙasar ta yi saurin ta wannan rahoto. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai suna Giro 24 TV, kafin da mu kai ga saka muku cikakkun rahotannin, bari mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Inda dakarun sojin ƙasar suka yi nasarar kashe 'yan bindiga sama da 40 tare da ƙwace makamai da babura yayin farmakin da suka kaddamar kan sansanin soji da ke Bulunjuga da kuma Samira a sashen Gote na jihar Tillaberi. Sai dai kuma duk da fafatawar da aka yi, harin ya janyo asarar rayukan sojojin Nijar 10, wasu 15 kuma sun ji rauni. Wasu rahotanni da ake ta yadawa a shafukan sada zumunta na cewa sojojin sun kashe wasu ƙarin 'yan bindiga kusan 200. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwar da ma'aikatar tsaron ƙasar ta Nijar ta fitar ne ta tabbatar da hare-haren na sansanonin sojin da ke Bulunjunga da kuma Samira. Sanarwar na mai bayyana jimaman hukumomin ƙasar kan asarar rayukan sojojin da aka samu, tare kuma da girmamawa ga shahidan, kamar yadda sanarwar ta ambato. Sanarwar ta kuma ambato ministan tsaron ƙasar na Nijar na tabbatarwa 'yan ƙasar da cewa rundunar sojin ƙasar na ci gaba da yin cikakken shiri da azama da jajircewa wajen farautar makiya zaman lafiya. Ya kuma yi kira ga al'umma da su ba da haɗin kai da yin addu'o'i ga waɗanda suka rasa rayukansu a faɗin ƙasar ta dalilin ta'addanci. Ta haka ne in shi rundunar sojin ƙasar, yayin da ake fuskantar farfaganda da ƙungiyoyin 'yan bindiga suka shirya, hukumomin soja sun yi watsi da jita-jita da ke nuna faɗuwar yankunan Bulunjinga da kuma Samira. In ji sanarwar sojojin, waɗannan wurare na ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin hukumar jami'an tsaro gaba ɗaya. Zarge-zargen da ake yadawa ta wasu tashoshin na jihadi ba komai ba ne illa yunƙurin rufe gazawarsu a ƙasa, in ji sanarwar. Rahotannin da suka hito daga inda lamuran suka faru sun ce dakarun sojan ƙasar sun mai da martani mai zafi ta hanyar jure masanyar wutar. Sai dai kuma nan take sojojin yaƙin sama suka kaddamar da wani samame inda aka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin zaƙulo maharan da kuma tsare sansanonin sojin. Wannan gagarumin martani da sojojin suka yi ne yasa aka samu nasarar tunkarar wannan gagarumin farmaki da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai suka shirya. A ɓangaren Nijar, sojoji 10 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu 15 suka samu raunuka. A ɓangaren abokan gaba, akalla 'yan bindiga 41 ne aka kashe, duk da rahotanni sun ambato cewa waɗanda suka tsira sun ɗauke wasu gawawwakin da dama a lokacin da suke gudun tsira. Kayayyakin yaƙin da aka ƙwace sun hada da babura guda 10, bindiga samfarin dutse guda ɗaya da kuma bindigogin AK-47 guda 10. Da haka ne kuma wani labarin da ke ta yawo a shafukan sada zumunta ke cewa sojojin ƙasar ta Nijar sun yi nasarar kashe wasu 'yan bindiga kusan 200 yayin wani harin bazata da suka kai masu a maɓuyarsu. Labarin na cewa sojojin yaƙin sama ne suka yi ruwan wuta da bama-bamai lokacin da 'yan bindigar ke shirye-shiryen ƙaddamar da wasu hare-hare a yankin IOS. Sai dai domin tabbatar da gaskiyar wannan labarin ne muka kira tsawon layi da rundunar sojin ƙasar ta bayar domin neman bayanai kan al'amuran tsaro. Masu kula da layin sun bayyana mana cewa a halin yanzu ba su iya tabbatar da labarin, da haka kuma ba za su iya karyata shi ba. Sai dai ko menene, mu jira rahoto kan ayyukan dakarun ƙasar da zai fita nan gaba.
A gaida Cima'ila Isufu.
Wannan kenan su ne kaɗan daga cikin irin zakwakuran nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar masu kishin ƙasa da kuma kishin al'ummar ƙasar tasu suka yi yunƙurin samuwar ƙasar tasu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani.
Nijar dai tana iya bakin ƙoƙarinta, duk da dai munafukai gani suke kamar gwamnatin Nijar ba abin da take taɓukawa, amma mu 'yan jarida mun san cewa tabbas gwamnatin Nijar tana iya bakin ƙoƙarinta domin kawo ci gaba da kuma bunƙasa tattalin arziki tare da tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar ta Nijar. Kai ba ma iya Nijar ba, a yankin Afirka ta Yamma ma baki ɗaya, gwamnatin Nijar tana da burin ta ga ta samar da tattalin arziki mai bunƙasa, mai ɗorewa da kuma tabbatar da ingancin tsaro a ƙasar yammacin Afirka ma baki ɗaya. Bari mu kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, batun ƙera makamin nukiliya da kuma gwajinta. Tuni da gwamnatin Najeriya ta ce ba ta da niyyar ƙerawa ko kuma gwajin makamin nukiliya, tana mai cewa ta mai da hankali ne kan matsalolin da suka addabi jama'arta, ba wai mai da hankali gurin ƙera makamin nukiliya ko kuma fara gwajinta ba. Sai dai abin da ke yi wa al'umma yawo a ƙwaƙwalwa shine wai dama Najeriya tana da makaman nukiliya na ƙare dangi ko kuma a'a, makaman nukiliya kawai suke da shi. Najeriya ta ce Najeriya ta ƙudiri aniyar hana duk wani gwajin makaman nukiliya ta hanyar haɗin gwiwa da ƙungiyar hana gwajin makaman nukiliya ta duniya, wato CTBTO. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Kashim Shettima, ne ya bayyana kan a ranar Litinin 7 ga watan Yulin shekara ta 2027 a wata sanarwa da Giro 24 TV ta samu ya wallafa a shafinsa na X, wato Twitter. Sanarwar ta ce Shettima ya faɗi matsayar Najeriya ne a lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban CTBTO wadda kira suna Dr. Robert Floyd a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin tarayyar ƙasar, wato Abuja, da ke ƙasar ta Najeriya. Ya ce a halin yanzu nahiyar Afirka ta mayar da hankali ne kan matsalolin da ke addabarta, musamman talauci da kuma illolin sauyin yanayi, amma ba ruwanta da ƙera nukiliya. Ya ce rikicin nukiliya bai taɓa zama riba ga kowa ba, ko da yaushe illa ce kawai. Mu a nan muna yaƙi ne da talauci, taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma ƙarancin ilimin halittu a yankin Sahara. Babu abin da ya shafe mu da makaman nukiliya. Ina tabbatar muku da cewa Najeriya na nan daram wajen goyon bayan hana gwaji da ƙera makaman nukiliya. Ina kuma godiya da ƙungiyarku bisa ƙoƙari da wayar da kai da kuke yi, kasancewar kuna da rassa 337 a duniya, duk gwaje-gwaje bakwai da Koriya ta Arewa ta yi an gano su. Kamar yadda Kashim Shettima, wato mataimaki ga shugabar ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya yi. Shettima ya ƙara da cewa ayyukan CTBTO na taimakawa har a fannoni na rayuwar yau da kullum, kamar gano girgizar ƙasa, fashewar tsaunuka da barazanar tsunami. A nasa jawabin, Dr. Flood ya yaba ƙoƙarin Najeriya ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu wajen taka daƙile gwaje-gwajen nukiliya a duniya da kuma gina ƙa'idojin hana su. Flood ya yaba da gudunmawar da Najeriya ke bayarwa ta hannun hukumomin da abin ya shafa, wato NAIC, NAEC da NNRA, waɗanda ake kula da harkokin makamashin nukiliya. Haka zalika ya yaba da ingancin bayanan sirri da waɗannan hukumomi ke bayarwa da kuma yadda Najeriya ta ba da himma wajen cimma manufofin ƙungiyar CTBTO, inda ya nuna godiyarsa da kuma jin daɗi kan cewa tabbas Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe da take yi wa ƙasashen duniya biyayya kuma take bin duk wasu ƙa'idodi da ya dace domin ganin an tabbatar da zaman lafiya da kuma bunƙasar tattalin arziki tare kuma da kwanciyar al'ummar ƙasar ta. A halin da ake ciki, Najeriya dai ta nuna kan cewa kwata-kwata ita ba ta goyon bayan ƙera makaman nukiliya, kuma kazalika ba ta goyon bayan gwaje-gwajen ƙera makaman nukiliya. Ita dai abin da ya dame ta shine talauci, taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma irin yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da addabar ƙasar. Duk da dai a cikin jawabin da suka yi fadan shugaban ƙasar ba su kira abin da ya shafi matsalar taɓarɓarewar tsaro ba, sai dai sun kira taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma rashin ilimin fasaha a yankin Sahara da dai sauran abubuwa. Tabbas Najeriya dai ta kasance tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da suke fama da matsalar 'yan tada ƙayan baya, ko kuma ce a yankin Afirka ta Yamma, domin ana ƙira ƙasashen da suke da matsalolin taɓarɓarewar tsaro, Najeriya fa ita ma tana kan gaba-gaba, domin har yanzu dai a arewacin ƙasar ta Najeriya akwai yankuna da dama da ke hannun 'yan tada ƙayan baya, wanda su ne dai suke juya wa'innan ƙauyuka da kuma wa'innan yankuna. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa.